Haji Lawali da Baffa sai baki ya mutu a lokacin da lifta ya buɗe a hawa na 17. Jikinsa sai ya soma sanyi da fargabar rashin sanin irin tarbar da za su samu. Kada ya watsa musu ƙasa a ido ya nuna bai san su ba. Hannun Baffa dai tuni gumi ya jike shi, a haka ya soma kwankwasa ƙofar tare da sallama. Wata doorbell nan da ya gani bai ma yi tunanin danna ta ba. Allah ya so kan Arkam babu kitso sai uban tulin gashi da kasumba da ta sha gyara. Tarawa yake saboda ɓoye kansa daga mutane masu hana shi natsuwa ya yi aikinsa a asibiti. Daga shi sai wando tiri kwata baki da farar bes ya zo ya buɗe ƙofar. Da farko juyawa ya so yi tun da gidan ba bakon Abu Usama ba ne, sai kuma ya juyo da sauri yana kallon mutanen da suka tsaye a bakin ƙofar gidansa. Wani irin kallon tausayi, kewa da ɗimbin soyayya suke yi masa. Tsohon kuwa kwalla ta cika masa idanu har ta fara gangarowa kan kumatunsa. Shi Arkam ya fi kallo gabansa yana faɗuwa sosai. Ya gane su, sai dai yana gudun ko mafarki yake yi. Jiki a mace ya dafa bango da hannunsa ɗaya tare da rintsa idanu, shi ma yana hawaye. Cikin yaren Hausa da ya kwashi shekaru rabansa da wani ya yi masa magana da shi, Bafa ya yi masa magana muryarsa na rawa. "Jika na Arkam Ibrahim Karam muke nema." "Baffa," Arkam ya ce kamar mai raɗa. Kafin ya ankara Baffa ya janyo shi jikinsa sun runguma juna. Sun ɗauki kusan minti 3 kafin ya iya sakin Baffa ya koma kan Haji Lawali. "Baba Lawali, ashe ba ku manta da ni ba." Koke-kokensu suka sha a bakin ƙofa. Sannan suka shiga ciki. Arkam gani yake kamar mafarki ne ba gaske ba. Suna zama ya ce, "Baffa, ina nan na? Me na yi mata ba ta son gani na kuma?" Abin kada rashin samun wanda zai yi magana da yarensa da shi, gaba ɗaya bakinsa ya juye. Hausarsa ta koma Turanci take fita duk kuma a burkice. "Nan ka tana nan lafiya, bayanin namu da tsawo, ba maganar da za mu yi a tsaye ba ce," Hajji Lawali ya ba shi amsa. "Na zauna, I am listening," ya faɗa lokacin da ya zauna a kusa da Baffa da ya kasa cewa komai sai kallonsa kawai. Murmushi Baffa ya yi. "Har yanzu baka girma ba, ji yadda kake hawaye kamar wani yaro." Goge hawayen yayi da saurinsa. "I'm sorry na, please tell me about Nanna and Jamal." Bai bar su sun yi motsin kirki ba sai da suka faɗa masa abin da suka sani game da batansa. Mamaki sosai ya kama shi, shi ma ya faɗa masa yadda Tony ya rabo shi da wancan makarantar da wayoyinsu, har da zancen Madam Zainaba. Kansu kullewa ya saboda abin ya ƙara rikice musu. Baffa ne ya ce su kwantar da hankulansu, da sannu za su binciko komai har ƙarshe. Arkam na jin haka ya ce bari ya shirya a kai su su ci abinci, sai ya duba ko akwai jirgi su yi booking zuwa Najeriya a yau. Hajji Lawali ya ce masa, "Ya haƙuri yallaɓai, kai da zuwa gida sai mun gane waye yake harin ka kuma mai yasa." Kallon wasa kuke yi, yayi musu kafin ya ce, "Nanna kuma sai na haƙura da ita, Nanna za ta so gare ka," cewar Baffa. A lokacin ya buƙaci su bashi lambar ta ya kira. Baffa ya so ja masa rai yana cewa shi fa yunwa yake ji kamar ya sa ihu. Ya ɗauki waya ya kira Abu Usama. Oda ya yi musu na special abincin wurin su, sannan ya ce duk wanda yake cikin restaurant ɗin a lokacin a maida masa kuɗinsa, a haɗa masa bill. Da aka kawo abincin ya biya yaron da ya kawo, ya jera masa komai akan dining table suka zauna. Hannu ya mika masa, "Please ku bani phone number ɗinta." "Sai ka zauna mun ci abincin tare," Baffa ya kama tsokanarsa. Hajji Lawali yana dariya yadda ya bata fuska ya mika masa tasa wayar bayan ya danno sunanta. Yana faɗa masa cewa ba shi da SIM ɗin ƙasar a ciki. Arkam bai saurare shi ba ya shige ɗakinsa, zuciyarsa na bugawa da sauri da sauri. Tazarar awa 7 ne tsakanin Amerika da Najeriya, ƙarfe 12 saura na rana a wurin su Arkam ya yi daidai da 7 saura a Najeriya. Hajiya Manga da Tauhida ba su daɗe da shigowa gida ba. Siyayyar kaya ta yi mata na tafiyar su toki akwati guda. Tauhida ta riga idar da sallar magariba tana a jakar wayar nan na ta fara ringing. Ita kuma lokacin raka'ar farko ma take. An kira sau biyu a jere, a na ukun sai ta ɗauka domin ta ba wa mai kiran haƙuri. Baƙuwar nan ba ta gani ta ƙasar waje, kamar kada ta ɗauka sai wani kiran ya sake shigowa ta kara wayar a kunnenta. Alamun numfashi kawai Arkam ya ji cikin wata irin murya da ta yi sanadiyar tayar da tsigar jikin Tauhidar ya ce, "Nannani ne." A hankali Tauhida ta ce, "Nanna tana sallah, ka kashe, idan ta idar sai ta kira ka." "Wa zan ce mata?" Yadda muryarsa ta janyo gudun jinin jikinta ya karu, haka shi ma ya samu kansa da shiga wani yanayi na takaitaccen lokaci a dalilin jin karamar muryarta. "Wa zan ce?" ta sake tambaya da ɗan ƙarfi jin yayi shiru. Tsoron kada a sake maimaita masa irin yadda matar da ke kiran kanta Madam Zainabu ya sa shi cewa, "No, wait, please don't disconnect the call," ya faɗa da sauri. Yadda yi maganar tsoro ya bata a darare ta sake cewa za ta kira idan ta idar. "Ke min hira kafin ta idar kinji, ya sunanki?" ya samu kansa da cewa da taushin murya. Haka kawai ba zai kuma yarda da irin excuse ɗin da aka dinga bashi ba a shekarun baya ba. Idan za su kwana akan waya a shirye yake har sai nan ta idar ta karɓa.
Tauhidat gaba ɗaya sai ta rasa abin cewa. Kallon nan na ta yi ta ga a raka'ar ƙarshe take, sai ta murmusa. Ko waye wannan, ita dai ba ta son tsawaita magana da shi saboda yadda ta tsinci kanta a wani bakon yanayi. Kuma ma bata san sunansa ba, shi zai nemi sanin nata. Kai, yaya sunanka? Arkam ya bata amsa a taƙaice. Bata san lokacin da ta sake kankama wayar ba, hankalinta a tashi tana kallon Nanna da ke zaman tahiya, ta sake tambayar sa sunansa domin tabbatarwa. Muryar ta har rawa take yi alamun ta soma kuka. Me kace? Sake faɗa dan Allah. Yanayin tambayar ya tabbatar mata bata ji abin da ya ce da farko. Do you know me? Nanna tana yin magana ta da ke fashewa kawai ta yi da kuka tana yi kullum sai ta yi. Da gaske kai ne? Kuka kike yi, ke ma kin damu da ni ne? Ya ce da mamakin ita ba ce da ta damu da shi haka sosai. Nanna ta sake kallo lokacin ta sallama sallar, ita ma ta kura mata ido. Suna hada ido ko ta yi mata alama da ta kashe wayar. Kowa ya bata ga dalilin da zai saka mata ya kuka ba. Maimakon ta kashe, sai kawai ta saka wayar a sifika ta kura sautin, sannan ta rarrafa kusa da ita tana murmushi haɗe da hawaye. Kamar daga sama, tamkar saukar kankara a zuciyar da wuta take ruruwa a cikin Hajiya Manga ta ji muryar Arkam ta doki kunnuwanta. Muryar da daɗewar shekaru da ƙaruwar sautin ta ba zai sa ko a mafarki ta manta da ita ba. Tana ta, "I miss her so much. Ki faɗa wa Nanna ta yafe min, ta yi magana da ni. I have a lot to say." A hankali Tauhidat ta gyaɗa kai kamar yana kallon ta, yayin da wasu zafin hawaye suka shiga kwarara daga idanuwan Hajiya Manga. Runtse idanu kawai ta tana fatan idan mafarki ne Allah ya tsawaita mata shi. Kukan da Hajiya Manga take yi ba ƙaramin tausaya wa Tauhidat a rai yayi ba. Ga muryar Arkam tana ji yana ta cewa hello. Cikin tashin hankalin rashin amsa masa da aka yi, ɗora mata wayar ta yi a tafin hannunta kamar mai bada umarni, ta ce, "Ki yi masa magana." Kai ta gyaɗa kawai ta sake fashewa da wani kukan a lokacin da Tauhida ta tashi a guje ta fita daga ɗakin. Nata ɗakin ta shiga ta ɗauko wani envelope a cikin tsohon akwatin mahaifiyarta. Hotunan su ne da Anti Bimbo da yawa, ta rungume ɗaya tare da fashewa da kuka mai tsumare. Hajiya Munga kuwa kasa motsa bakinta tai sai kukanta da ya tsananta. Jin muryar Arkam ya wanke mata damuwa, sannan ya dawo mata da wata damuwar. Rayuwar da a da take ta ganin za ta dawwama a ciki ke mata gizo a ƙwaƙwalwa. Lokutan da take tare da Ibrahim da irin ɗimbin soyayyar da yake nuna masa ita da 'ya'yanta. Saboda irin abin nan na ɗan fara da take gwadawa. Arkam ya sa shi jansa a jiki sosai, yadda Ibrahim ɗinta ke da sanyin hali haka ɗansa yake. Duk wannan tunanin tana yin sani yayin da hawaye take mata fuska da hijabi. Shi kuma jin shiru ya sa shi komawa falo zai roƙi su Baffa da su taimaka su bashi lambar da zai same ta. Sai ji yayi cikin dasasshiyar murya ta ce, "Sai yau Arkam." Duk girma da ji da kan namiji, ƙaramin yaro yake a wurin mahaifiyarsa. Tsigar jikinsa gaba ɗaya ta mimmiƙe saboda yadda muryarta take kwarara tana bin sassan jikinsa. Jagob haka ya zauna akan kujerar da tafi kusa da shi yana zubar da hawaye masu zafi. Ba za ka yi min magana ba, yaron Abba? Ta ce da wata irin murya mai cike da shauƙin tuna baya. Rabon da ya ji wannan suna tun ranar da mahaifinsa zai rasu yana bar masa wasiyar kulawa da Jamal da Nanna. Nanna, kin yi fushi ko? I'm so sorry. Ji ta yi ina ma za ta iya zura hannu ta finciko shi daga wayar ta rungume. Rarrashinsa take so ta yi, ban yi fushi da kai ba, ka daina kuka. I'm sorry, an yi min ƙarya da yawa, but still I shall have come home. Ba ta son jin wani dogon bayani yanzu, lafiyarsa ta damu ta sani tukunna. Suna kukan farin ciki a gefe, Baffa da Haji Lawali na kallonsa. Hajiya Manga ta shiga jero masa tambayoyi, wata na bin wata, ko amsa ba ta jira. How are you? Kana cin abinci, kana karatu ko ka gama? Kila ma ka yi aure har matar ta haihu, Allah ya sa musulma ka kwaso dai ka ƙara tsayi kuwa lokacin da ka tafi baka da wani jiki. Dariya yi ga hawaye. All these questions, nan na daɗe ba a yi min su ba. Ina lafiya, ba na cin abinci sosai. Amtala dan Baffa. Baffa ya share kwallarsa yana murmushi ya dawo kusa da shi ya zauna. A razana Hajiya Manga ta ce, auren fa, kada ka ce min da gaske kayi kuma ba musulma ba ce. Bai san lokacin da dariya ta kubce masa ba. Babu mata nan na. Ni kaɗai ne and I'm a third year student doctor. Masha Allah take ta cewa ta miƙe da sauri ta tafi ɗakin Tauhidat. Tambayar ta yake yi ina Jamal, ta ce yana makaranta amma ga kanwarsa da bai sani ba. Akan gado ta same ta tana rizgar kuka, amma ganin ta yasa ta ɓoye hoton saboda kada ta ji ba daɗi. Bata rasa komai na soyayya da gata a wurin Hajiya Manga ba. Shi yasa bata cika son tayar mata da hankali ba. Gani take yi kamar za ta ga ta raina kulawar da take bata ne. Wayar ta ɗora mata a kunne bayan ta rungume ta suna kukan su. Cike da murna ta ce, kin ji Tauhidat, ɗayan ne ya kira ni. Ashe bai manta da ni ba, ashe ina ransa. Farin cikin da take ji ya yi mata yawan da ita kaɗai ba za ta iya riƙonsa a zuciya ba.
Hakanan saboda ɗoki ta manta ma Tauhidat ɗin ce ta amsa wayar. "Arkam, ga Tauhidat." Muryar da ta yi masa sallama ɗazu da ta ɗauki wayar ita ya sake jita da kidodon kunnensa. Daga sallamar sai ta rasa abin faɗa, musamman saboda ganin yadda Nanna ta tsare ta da idanu tana ta zuba murmushi. Shi ya katse shirin ta hanyar cewa, "Thank you, Tauhidat, you have won my heart tun kafin mu haɗu." Zaro idanu ta yi a tsorace, iye ci gaba da magana ya abinsa don bai ganin ya faɗi ƙarya a maganarsa. "Kin ba wa Nanna waya when I asked. Hakan ba ƙaramin abu ba ne a wurina, kuma ta ce ke sister ɗina ce. Can't wait to meet you." "Ni ma haka," ta ce a kunyace. To me za ta ce sama da hakan? Hajiya Manga ta sake karɓar wayar ta ci gaba da yi masa tambayoyi. Nan ta zauna ta yi kuka ta yi dariya kamar yadda yake yi a nasa ɓangaren. Sun kwashi awa guda kafin hirar ta karkata zuwa bayanin cewa Baffa da Haji Lawali ne suka zo gidanta. Daga nan Baffan ya karɓa ya mata takaitaccen bayani da kubarta akan kada kowa ya san sun gan shi a gidan. Da ta tambaye shi ko za su taho gida tare, ya ce a'a, ya ba ta yau zuwa gobe ta san yadda za ta yi ta nemi izinin mijinta ta taho ba tare da ya zargi komai ba. Ya yarje mata, ta ce shi ne ba shi da lafiya, ya tafi check up, bai sanar da kowa ba sai yanzu. Da kyar suka ijiye wayar ita da Arkam, sannan ta kira Jamal da kyakkyawan albishir. Shi kuma Arkam tsara su Baffa yi da tambaya wa take aure, ya ji an ce mijinta. Ai sai da yi da na sanin tambaya ko domin Baffa na cewa kawunsa ne Audi, ya ji kamar duniyar ce ta kife mashi. Bai taɓa ƙaunar kawun nasa ba tun fil azal. Jininsu bai haɗu ba, sai kuma wani abu da ya taɓa gani wanda ya tsaya masa a kokon rai. Tsautsayin da ya samu abbansa a ranar ne ya mantar da shi abin da ya gani. Wani irin mutum ne da zai ɗaga hannu ya shaƙe wuyan ƙanin mahaifiyarsa? Babu magana guda da suka yi da ya iya ji sai wannan shakar da ya hango da ɗan manuninsa da ya nuna shi da shi yana masa gargaɗi da kakkausan harshe. Girgiza kai yayi bayan Baffa ya faɗa masa cewa dalilin neman sa ne ta aure shi, tunda an gani sai ya sake ta, kuma gudu guda ukun zai yi mata, ya ce a kwafale, "Arkam, ka bari a natsa, idan ta iso zaka ji komai. Kai da kake farin cikin haɗuwa da ita, kada tunanin aure ya dame ka." A tsorace ya ce da Baffa, "Allah ya sa dai ba ta son shi." "Ba ta son shi kaji, ba ta taɓa son shi ba, kuma ba za ta taɓa ba. Ka sa ranka a inuwa," Baffa ya amsa masa da murmushi. Alhaji Audi ya gama jin bayanin Hajiya Manga tsaf ya kwantar da murya kamar gaske. Yanzu shi Baffa shi ya tafi har America check up bai faɗa wa kowa ba. Taɓa baki ta yi ta gyara kwanciyar Tauhidar da ta yi fulo da cinyarta tana sharar bacci. Kai ma ka faɗa, ya kasa gane cewa ya tsufa, dole ya nemi mataimaki. Yanzu gashi ya je an ce sai an ijiye shi for observation. Yayin nawa kuma babu mai biza, shi yasa nake son tafiya. Kwalbar giyar sai ya ɗaga, ya ga babu saura a take, miƙe zuwa firij ɗin ɗakin hotel ɗin da ya masauki a ƙasar Japan ya ɗauko wata. Sai da ya kurɓa ta sauka a tulelen cikinsa sannan ya bata izinin tafiya har da alƙawarin ƙara mata guziri da shawarar ta tafi da Jamal. Dama ko bai faɗa ba ai dole ne zuwa da shi. In dan karatunsa ne carry over yana da ita ta fi cikin kwando. Zuwa ganin ɗan uwansa ba zai rage masa komai ba. Ijiye wayar ta yi ta buga tsaki, shi kuma yana jin ta kashe ya soma dariyar mugunta. "Shegen tsoho, Allah ya sa daga nan ka sheƙa kowa ya huta." Jirgin safe Jamal ya biyo daga Adamawa zuwa Abuja. Washe gari Hajiya Munga ta haɗa shi da Tauhidat, ta ja musu kunne akan ko da wasa kada su taɓa zancen ganin Arkam da aka yi da kowa. Shi dai yana mamakin yadda take yi wa babban nasu ɓoye-ɓoye, tunda har yau idan ka cire ƙwace plaza bai ga aibinsa ba. Tauhidat ko bata taɓa yi mata musu ba, shi yasa ma ba ta jin ɓacin rai da ba da ta ɓata haƙuri akan soke zuwan su Toki. Ba zan yarda ba ne ki tafi ke kaɗai tare da Fanna ta bar miki reno. Da a ce renon ma da zuciya ɗaya ne ba zan damu ba, amma ba kirki gare ta ba, sai ta kuntata miki kafin su ku dawo. Jamal da ke sharce cukurkuɗaɗɗen gashin samar aski da gyara ya ce, "To mu tafi da ita mana." Cike da damuwa ta ce, "Ba ta da biza, da na sani lokacin da muka je renewal ke ma na nema miki." Murmushi ta ce, "Nan na kada ki damu, tunda zaki da tarantula ai san makal." Dariya Jamal ya kwashe da ita ganin Hajiya Manga ta zaro idanu tana hararsa. "Ƙanwata bayan da ta biyinki ashe kina gane yaran." Kunnuwansa ta kama tana ja, "Dan ƙaniyar ka bata min yarinya zaka yi, ke kuma ki yi ta makale masa ke mai dan uwa. Na sake jin kuna min yaren yan ƙwaya sai na gwara kawunan ku." Tana faɗa suna haɗa ido suna dariya, tun tana masifa ta koma dariyar ita ma. Kwana 2 a tsakani suka kai su airport, ta sha kukanta ko saboda zaman kadaici da za ta yi. Madan Zainaba tun jiya da ta tafi garinsa za ta kwana 2, sai ana gobe za su dawo ita ma ta dawo.
A hanya Fafa Abayomi yake faɗa mata cewa gobe ta haɗa kaya zai kai ta Gombe su yi zumunci da tsofaffin maƙotansu. Ya riga ya baiwa Shahid haƙuri akan uzurin rashin lafiya da ya taso wa Baffa, kuma Alhaji Audi zai je daga Japan, sannan Fanna da bata gajiya da yawo ita ma za ta je. Baccin da Tauhida ta yi a hanya ne ya bashi damar ci gaba da tunanin yadda Alhaji Audi ya mayar da Shahid jikinsa sosai. Yana yawan kai masa ziyara, gashi ya biya masa ya ɗora masters kafin ya dawo gaba ɗaya. Hutu kawai zai zo idan an fara karatu ya koma. A ɓangare guda Hajiya Manga ta tsare ƙofar bar masa ya ta yi maraicin mahaifiyarta. Zuciyarsa ta kan raunana da tunanin kada wani abu ya bullo nan gaba da zai sanya shi zama mace amana ga waɗannan mutane. Yadda suka ɗauke shi da zuciya ɗaya, haka yake fatan su rabu cikin aminci. Daga in sai in Hajiya Manga take iya yi a jirgi idan Jamal ya sako mata hira. Hankalinta kamar baya jikinta, sai hasashen yadda za ta ga Arkam take yi. Gajiya yayi da hirar ya kunna TV ɗin gabansa yana kallo har bacci ya kwashe shi. Tun safe Arkam ya sa house speaker ɗinsa. Brown ta gyara ko ina na gidan. Ɗakuna biyu ne ya siyo sababbin bedsheet da kayan buƙata na mata ta jera wa Hajiya. Manga a ɗaki ɗaya, ɗakinsa kuma sai su kwana da Jamal tun da su Baffa suna hotel. Abu Usama da mutane da yawa na masallacinsu sun san mahaifiyarsa za ta zo yau. Sauran ba san me yake faruwa ba, amma duk da haka suka taya shi murna saboda tsananin farin cikin da ya kasa ɓoyewa. Abinci kala biyar ya ce Rukusana ta dafa saboda bai san wanda za su so ba. Abin mamaki, ga shugabansa a asibiti da kansa ya nemi hutun sati guda. Babu ɓata lokaci aka bashi. Kowa ya fi jin daɗin mu'amala da wannan Arkam ɗin mai yawan fara'a da jin mutane da wasa. Jirgin nasu sai 5 na yamma zai sauka, amma a airport ɗin 4 ta riski Arkam. A wannan da zaman ko kaɗan ba su dame shi ba. Shi kaɗai ya zo don su Baffa sun ce ba za su yi wannan zaman ba. A gidansa ya baro su ya taho a haɗaɗɗiyar motar su ƙirar ruwan toka. Wurin fakin ya nema a hawa na biyar ya ajiye motar, sai da ya ɗan jira mutanen da suke wurin da za a iya ganinsa sun ijiye ko kwashe ababen hawansu ya fito. Sanye yake da baƙin jeans. Kansa a saisaye, ya rage gashin fuskarsa, ba ƙaramin kyau yayi ba, musamman da ya ɗora gilashin ido. Kallo ɗaya ya ishi duk wanda ya san ƙungiyar Triple ya gane mawaƙin cikin su Arkam. Wata magazin ya samu ya kare fuskarsa lokacin da ya shiga lift. Ya zo fita a inda zai jira isowarsu wata ta bangaje shi da gangan. Magazin ɗin ta faɗi, ya bi ta da sauri, kafin ya ɗauko ya ji an rungume shi. Ihu matan wurin suka saka, manya da yara. Concert ɗin da yake zuwa mata na suma, yau ga su gashi. Wurin nan da nan ya cika da dandazon mutane masoyansa, ana ta kiran sunansa da ɗaukar hotuna. Duk wanda ya amsa wa musabaha kuwa ya miƙa nasa hannun sai yayi da gaske suke saki. Security ne suka bambara mutanen daga jikinsu ya samu ya sulale. Wani ofis aka kai shi na VIP ya zauna a nan ɗin ma bai tsira da signing autograph ba. Kamar wanda yake kan kaya, 5 na yi ya tashi ya ce waɗanda yake jira sun sauka. Ba bar shi ya fita shi kaɗai ba, sai da aka haɗa shi da security biyu hagu da damansa saboda matsayinsa a gare su da son takaita hayaniyar da kasancewarsa a wurin ta kawo. Aka kai shi daidai wurin fitowarsu. Yana kallon security ɗin ya raɗa wani ma'aikacin kamfanin jirgin da suka biyo wata magana. Bai san me suka ce ba sai ga mutumin ya zo gabansa yana murmushi, ya tambaye shi sunayen waɗanda yake jira. Ya faɗa, da minti 10 aka buɗe jirgin da ke jone da jikin ginin airport ɗin ta yadda mai fitowa ko shiga ba zai ga jikin jirgin ba. Hajiya Manga da Jamal na zaune suka ji sanarwar ana kiran su, ai sai suka tsure gaba ɗaya, har tana yi wa Jamal faɗan ko ya haɗo da ƙwayoyinsu a cikin kaya. Gani suka yi a mutunce an zo an karɓi kayansu, su suka fara fita daga jirgin. Arkam yana tsaye ya zura hannu a aljihu a daidai inda za su gan shi idan sun gangaro. Zazzafar kwalla ce ta cika musu idanu duka su ukun a lokacin da idanuwansu suka haɗu da juna. Tun kafin su iso inda yake, mahaifiyarsa sanye da navy blue ɗin lafaya. Kasa tsayuwa yi kamar yadda Jamal ɗin shi ma ya ɗebo a guje tare da riƙo hannuwan nan na don ta ƙara sauri. A tsakiyar wurin suka haɗu, kwallar idanuwansu duka ta fara wanke musu fuskokinsu. A tsorace Arkam ya miƙa hannuwansa gare su, Jamal ya riƙe ɗaya, Hajiya Manga ta riƙe ɗaya. Wata irin ajiyar zuciya ya saki domin ya tabbatar da gaske ba mafarki yake yi ba. Duka su biyun ya kere su a tsayi, haka ya rungume su da iya ƙarfinsa, su ma suka kankame shi kamar za a raba su. Kuka suke yi sosai, babu mai ba wa ɗan uwansa haƙuri. Kafadarsa aka taɓa, ya juya wurin ɗaya daga cikin securities ɗin. Inkiya aka yi masa da cewa su bar wurin saboda an fara fitowa. Tsayar da su yayi, ya ɗauko trolley ya ɗora kayansu.
Wanda aka yi checking, Jamal ya tafi ɗaukowa ya bar su su biyu a wurin. Hajiya Manga da take jin kanta kamar a gajimare ta daga hannuwa ta riƙe fuskar Arkam a tafin hannunta. Cire hannuwan yayi ya sumbaci tsakiyarsa, sannan ya ɗago da sababbin ƙwallarsa. "Dan na ki kira suna na, please." Hawaye ya goge mata da yatsansa, tana masa murmushi ta ce, "Arkam yaron Abba." Sake rungume ta yi, yana jin jikinsa gaba ɗaya tamkar ana warware masa wasu igiyoyi da suka yi masa da baibayi. A haka Jamal ya same su suka kama hanyar wurin fakin ɗin ƙarƙashin jagorancinsa. To mai saurare, bari mu dakata a
A Maryam, lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji? Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi, zan je kantin kamshi in kwaso rabona. Kantin kamshi kuma? Kware kuwa, kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari, wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi, kuma ga sauƙi, abin sai wanda ya je. Kai kai, ke ban gane ba. Mu da ba mu je ɗin ba, sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Duk inda na ga kin fato, tabbas wajen akwai kaya masu kyau.
Ƙawata, ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki, saboda sauri nake yi, kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya.
Ke ban gane ba. Kina nufin har a Saudiya suke ɗauko turaruka?
Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiya kaɗai ba, har da Dubai suna ɗauko turaruka, shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je.
To ai ko idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka, domin ko nema ina so in taho da tawo zugar domin mu ziyarci wannan shago.
Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ni. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu, wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne, kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Shu ƙawata, suna da yawa, idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan, abin sai kin je sannan za ki tabbatar.
Ai ko idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba?
Ƙwararre kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan za ki tabbatar da lallai siyan nagari mai da kuɗi gida.
To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba.
Shi dai wannan shago, kamar yadda na faɗa miki, yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban, suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani, bari na tafi saboda rana tana ƙara yi.
Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gode.